Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To maudu'inmu na yau da za mu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa. Faɗar su ma aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakan damiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum. Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel. Shi ne wa waƙa.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah, Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka, Mejo Janar jinjina a gare ka, garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 din, waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baitina ba saboda baitina mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji somin taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo General Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel, muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin. To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa ka ji ina sako taya murna a ciki. Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi. Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV. To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan.
Insha Allah.
Ce shi. Eh, to ya abin yake na kowa?
Abin yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan. Saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a. Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan. Kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita. Wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na kowa.
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Kuma ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin
Ya an yi a gaskiya.
Gaskiya.
Dole ya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba wata ne na kama jarumi.
A gaskiya ne mana jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na komai ya tashi.
Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
A da za ka hau mashin ka je
Da kafa za ka je location.
Gaskiya ne.
Eh to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne.
To amma fim ɗin shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota ne yanzu da ake siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah.
To sai Allah ya baka mota to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin.
Maka
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa. Yawwa, me za ka ce a
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Zunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba ganina a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masahabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin nan zo. Ni ce a Zunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.
Kayan ka ba ne ba a cikin gida.
Ka dala malam Ishu yi min shiru da bakinka. Saboda za ka sa idon ka ido na wasa nake da kai.
Ni ne dan sa
Ta alkace ni? Eh?
Sa harkace ni.
Eh, au. Anti babba. Ga anan. Wallahi.
Igwe.
Wallahi ga kin nan.
Wannan fa da nake ganin sa da hula ya ce mai tallan kanwa.
Wannan gone-gonen ƙaton. Wannan zidime man ƙaton. Wannan in ya samu mace. Au.